أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 3 ga watan Safar na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya daidai da 17 ga watan Julai shekara ta 2026 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin karatun wannan littafi Suwarun min Hayati Sahaba, littafin da ya tattaro tarihi na rayuwar manyan bayan Allah waɗanda suka yi gwagwarmaya domin taimakon addinin Musulunci da ƙarfafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya kasance dai ya ci nasara a saƙon da Allah maɗaukin sarki ya aiko shi da shi zuwa duniya. A satin da ya gabata mun fara karatu cikin rayuwar wani sahabin wanda ake kira Khalid bin Sa'id bin al-As. Khalid bin Sa'id bin al-As. Daga cikin abin da muka karanta dangane da shi, an ba mu labarin yadda mahaifinsa yake. Mahaifinsa mutum ne mai wadata ƙwarai da gaske, mai tinƙaho, mai dukiya, sa'an nan kuma mai tsananin adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wata fita ta musamman wanda yake mahaifin ya yi wani ado wanda ke dama an ce idan ya ado da wani kalan rawani, to babu wanda ya isa ya sanya irin wannan rawanin kalar har sai shi ya cire nasa. To da suka yi wannan fita suka je ɗakin Ka'aba, bayan da suka gama abin da suka gama na tattaunawa dangane da adawa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mahaifin nasa ya koma tare da wannan jama'a waɗanda suka rako shi, amma shi Khalid sai ya tsaya. A nan wurin ya dinga neman bayani dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ji dai cewa kai, shi bai ji wani abu na aibi dangane da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Duk hirar da mutane suke yi, babu wani abu na sharri ko kuma wani kyama wanda zai sa har mahaifinsa ya ɗauki irin wannan tsananin gaba tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai ya zama shine dai dalilin da ya sanya dai Khalid dai ya musulunta bayan wani mafarki mai tsananin ban tsoro da ya yi, wanda yake ya gan shi a bakin wani rami wanda yake bai san iyakar zurfinsa ba, ga wuta tana galgala, sa'an nan ga mahaifinsa yana matuƙan ƙoƙarin suna ta gwagwarmaya ya ja shi ya auka cikin wutar da shi kuma yana cirjewa yana kokowa da mahaifin har dai ya kai ga lokacin da ƙarfinsa ya ƙare, kawai ba abin da ya rage, kawai sai dai ya auka. Kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a cikin bacci, shi kuma ya kama shi ya tsamar da shi daga wannan bala'i. Kawai sai ya farka. Bayan da ya farka ya je wajen Abubakar Siddiq ya ba shi labarin wannan mafarki nasa. Abubakar Siddiq ya ce masa lalle Allah madaukin sarki ne ya nufe shi da alkhairi, kasancewa Ya yi wannan mafarki wanda yake ya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kuma ya tsamar da shi daga wannan bala'i. Amma mahaifinsa yana so ne ya auka shi cikin wuta. Lokacin ne da ya je ya musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama a duniya shine na biyar ko na shida a jerin waɗanda suka musulunta. Kaga ya zama daga cikin as-sabiqun al-awwalun kenan. To nan muka tsaya shafi na 300, a 400 kai da 35. Za mu tashi a can sama inda aka ce taraka Khalid ibn Sa'id asra abihi. An ga wurin ko? Yawwa, a sakamakon musuluntar da yayi Khalid bin Sa'id, taraka Khalid ibn Sa'id qasra abihi al-Munifi Munifa fi a'la al-Hajun. Khalid bin Sa'id ya hijira ya ƙaurace daga wannan gida na alfarma, abin da ake cewa mansion kenan yanzu, wanda yake za ka ga irin gida ya kamar wata unguwa gabaki ɗaya mutum ya mamule shi kadai, an yi gine-gine na alfarma. To irin wannan shine gidan mahaifinsa. Saboda imani ya fita daga wannan gida na alfarma da jin daɗi da kecire ne, wanda yake gidan yana fi a'lal Hajun, da ɓangaren Hajun. Hajun wani wuri ne, wata unguwa ce kusa da abun nan haram, kusa da haram, bai fi kilomita 1 ko zuwa kilomita 2 ba. To ya bar wannan gida, wa arada an hayatihi al-ghaddati al-mutrafa, kuma ya bar wannan rayuwar wadda yake a kanta, yake cikinta, ta alfarma, ta tinƙaho, ta jin daɗi. Wa aishihin raghidi an-na'im, da irin wato rayuwa da ya kasance yana cikinta, irin rayuwa wacce yake ita ma ta alfarma, ta jin daɗi, wato rayuwar da yake wato in ba masu hali ba, ba wanda ke irin wannan rayuwar. Ya zaɓi ya bar wannan rayuwar da yake ciki ta jin daɗi zuwa ga ƙauracewa domin imani. Walahiqa bir rasuli salawatullahi wa salamuhu alai, ya tafi ya ruski manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda yake, wa ja'ala yatanaqalu ma'ahu wa ma'a ashabihi baina shi'abi Makkata. Dan haka sai ya zama cewa tare da shi ake ta kaiwa da komo, duk wani kwari da wani abun nan wadi, haka ake ta kaiwa da komo da shi da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan kwaruruwa na abun nan na Makka. Fa yatamalla min mashaa'iril iman, a wannan kasancewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, yatamalla min mashaa'iril iman, ma'ana ya tamatta kenan, yana jin daɗi, yana fa'idantuwa da mashaa'ir, wato yana fa'idantuwa da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantarwa da sahabbansa. Wa yahfazu ma yanzilu ala an-nabiy al-karim min sallallahu alaihi wasallam min ayil Qur'an. Sa'annan a wannan yanayin kuma yana haddan abin da Allah madaukin sarki ke saukarwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na ayoyin Alqur'ani mai girma. Wa ya'budu Allah sirran khawfan min adha Quraish, kuma yana bautan Allah madaukin sarki a asirce saboda tsoron cutarwan Qurayshawa. To haka ya kasance dai ya ƙaurace, ya yi hijira daga gidan mahaifinsa, ya bar wannan jin daɗin da yake ciki zuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma talat ghaibatu Khalidin anil baiti iftaqadahu abuhu falam yajidhu. To lokacin da lokaci ya tsawo na kasancewa baya gida, har mahaifinsa ya gane, ya neme shi, ya neme shi dai bai same shi ba.
To fa ba'atha al-uyuna wara'ahu, sai ya aika mai, sai ya aika uyun. Ya ka ce uyun ba idanuwa ba, uyun jam'i ne na ayin ko, amma ana nufin me? Kaman ka ce security, eh, waɗanda suke abun nan, waɗanda za su je su ta neman labarin shi ƙarƙashin ƙasa, spy, wanda za su nemo labarin yana ina ne. Aka yi ta yawo, aka yi ta yawo, ana ta neman labarin ina Khalid yake, ina Khalid yake. Faja'athu al-akhbaru taqulu innahu aslama wa tabi'a Muhammadan. Sai labari ya zo ma mahaifinsa cewa fa da kaga fa baka ga yaron nan naka ba tsawon lokaci, tsawon kwanaki, musulunta fa yayi, kuma ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To an samu matsala kenan. Innahu aslama wa tabi'a Muhammadan shine labarin da aka dawo ma Abu Uhaiha, sunan shi kenan. Ya ka dawo mashi da shi cewa Khalid fa ya musulunta. Junna jununu sayyidi Makkata, fama kana yadhunnu dhannan anna ahada auladihi tablughu bihi aljara'atu an yakhruja ala sultanihi. Take daga jin wannan labari, junna junun, sai ya haukace, ya tunzura, ya cika, ya haukace. Matsayinsa na jagora, shugaba na harkar da ta shafi shirka da bautar gunki, yanzu a ce ɗansa ne kuma shi ne ya musulunta, wannan maganan ta yi muni. Saboda me? Fama kana yadhunnu dhannan anna ahada auladihi tablughu bihi aljara'atu an yakhruja ala sultani, saboda bai taɓa yin koda mafarkin cewa wani daga cikin ‘ya'yansa har zai irin wani bushewa ya kangare, har ya iya fita ya saba masa, ya fita daga control ɗin shi, daga mulkinsa. Bai taɓa wannan mafarkin ba. Saboda haka lokaci guda ya haukace. Wa yakfura billati wal Uzza, bai taɓa zaton cewa wani daga cikin ‘ya'yansa zai iya kafirce ma Allata da Uzza ba, har a ce wai ya musulunta ya kafirce ma Lata da Uzza, bai taɓa zaton haka ba. Wa lahiqa bi Muhammadin, kuma a ce kuma har ma ya bar gida ya je ya sadu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tare tare da shi. Wannan abu ya haukata baban Khalid. Wa arsala ilaihi maulahu Rafi'an wa akhawaihi Abana wa Umara. Saboda haka nan sai ya aika a je a samu Khalid, ya aika mashi maulahu, ya aika mashi wani bawansa, shi uban, bawan uban da ake ce ma Rafi' sunansa kenan, da ƴan uwansa, shi da ƴan uwan Khalid din kenan, su uku suka tafi kenan, wanda ake kira Aban da kuma Umar. Ya aika mutum uku zuwa gare shi kenan. Fa wajaduhu yusalli fi ba'd ash-shi'abi salatan hazzat qulubahum hazza. Suna zuwa sai suka same shi yana sallah, suka same shi yana sallah, wata irin sallah wacce yake ta girgiza musu zukata, ta girgiza musu zukatansu, girgizawa. Abun ya shiga zuciyarsu su ma, yanda suka ga yana irin wannan sallah. Wa atra'at af'idatahum rahatan wa inanan, kuma ya zama cewa wannan sallah da suka ga yana yi ta cika zukatansu da wani irin kwanciyar hankali da natsuwa. Kun ga su ma da aka aika, su ma sun fara kamuwa. Yawwa, sun iske shi yana wata ibada, yana sallah, wata sallah mai tsananin ban sha'awa, wadda saboda ban sha'awan ta ya zama cewa hankalinsu ya natsu, hankalinsu ya ɗauku akan wannan ibada da suka iske yana yi. Wa mala'at nufusahum salaman wa amanan, kuma zukatansu suka cika da wani irin kwanciyar hankali da natsuwa da wato menene aman, jin natsuwa da irin wannan abin da suka samu Khalid yana yi. Faqalu lahu, sai suka ce masa, ma'ana wajen isar da sako kenan, inna abaka yad'uka li liqa'ihi, cewa mahaifinka ya aiko mu cewa yana neman ka, yana son ya gana da kai. Wa qad istashata ghadaban litarkika almanzila duna idhin minhu, kuma sa'an nan istashata ghadaban, ya cika ya batse da fushi, shine istashata ghadaban kenan. Da can aka ce iltahaba ghadaban, wato yana zabalbala, zuciyan shi na ƙuna, yana huci. Mun san idan mutum yayi wani irin fushi, sai ga cewa kamar wata wuta aka galgala mashi a cikin wannan, a cikin zuciyarsa. Shi ya sanya aka cikin matakan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata na maganin fushi, in mutum ya fushi, daga cikin abin da zai yi shine ya zauna, kada ya tashi tsaye, domin ana tashi tsaye ɗin nan za a fara kai duka. To amma wanda ke zaune kan ai ba zai iya kai duka ba kan. Aka ce mutum ya zauna, bayan zaman ma ya yi alwala, saboda shaidan an halicce shi daga wuta, kuma ruwa yana kashe wuta. Saboda haka irin wannan zabalbalan yana huci, zuciyar shi na ƙuna, yayi irin wannan shine istashafa ghadaban litarkikal manzila. Abin da ya sanya ya fusata shine cewa ka bar gida, duna izinin minhu, ba tare da izininsa ba. Saboda haka yana wannan, yana neman ka. Fa madha Khalidun ma'ahum hatta idza sara inda abihi hayyahu bi tahiyyati al-islam. Saboda haka Khalid ya kama hanya suka tafi tare da waɗannan mutane da mahaifinsa ya aiko, da bawan mahaifin intacce da kuma ɗan uwansa Abban da wannan Umar ko da Umar suka tafi. Hatta idza sara inda abihi, ya tafi ya tafi har ya je ya samu inda mahaifinsa yake zaune, hayyahu, sai ya gaishe da mahaifin nasa bi tahiyatul islam, gaisuwa irin ta musulunci, ba irin waccan gaisuwan tasu ta gargajiya ba, ya gaishe da mahaifin da gaisuwa irin gaisuwar musulunci. Faqala lahu abuhu tabban laka, sai mahaifin nasa ya ce masa tir da kai, ya Allah wadare da shi. Asabata an dinika wa dini aba'ika wa ajdadika wa tabi'ta Muhammadan, ashe kayi ridda, kayi ridda, ka kafirta, ka fita daga addininka, addinin iyayenka da kakanninka, wai a ce ka bi addinin Muhammadu, ka bi addinin Annabi Muhammad, haka ne? Faqala Khalid, sai Khalid ya ba da amsa ya ce, lam asba, ta ni ban kafirta ba, ban kafirta ba kuma ban yarda ba, innama amantu billahi wahdahu la sharika lahu. Kawai ni na yi imani da Allah ne shi kadai a matsayin abun bauta wanda yake babu abokin tarayya a gare shi. Wa saddaqtu bi nubuwwati rasulihi Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alaihi, kuma na gaskata manzancin annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka nan ni ba kafirta ne ba. Wa nabadtu hadhihi al-asnama allati ta'budunaha min dunillah. Sa'an ya ce na yi wurgi, na yi fatali da waɗannan gumakan waɗanda kuke bauta mawa kuma da bayan Allah. Saboda haka nan ba maganar kafirci ba ne ba. Faqala abuhu, wai haka, sai mahaifin nasa ya ce masa, tir da kai, a taqulu innaka saddaqta hadha al-mudda'iya, innaka Yanzu kana gaya man cewa ka gaskata hazal mudda'i, wannan mai da'awan, wannan mai riya cewa shi wani na ƙwarai ne ko kuma daga Allah yake, saboda duka suna cewa manzon sallallahu alaihi wasallam maƙaryaci, suna cewa ba Allah ne ya aiko shi ba, haka nan ya ƙirƙiri saƙon kawai ya zo yana gaya ma mutane. Saboda haka shi sun ya ce mashi mudda'i, wanda yake yin claim kenan, wanda yake claiming, ma'ana ba kan gaskiya yake ba. Yanzu nan shine kabi. Faqala Khalid ma huwa bi mudda'i. Khalid ya maida mahaifinsa amsa cewa a annabi ne fa, ba wani mai abun nan riyawa ba ne cewa an aiko shi alhali ba aiko shi ba, na gaskiya ne. Wa innama huwa sadiqun yuballighu risalati rabbih, ta mai gaskiya ne shi, ya zo ne yana isar da saƙon ubangijinsa. Saboda haka nan ba maganan wai wani cewa yana yin iddi'a'in cewa an aiko shi alhali ba aiko shi ba, da gaskiya ya zo. Saboda haka nan manzo ne na gaskiya. Wa yansahu li wa laka wa linnas ajma'in, sa'annan kuma ya zo ne domin yin nasiha gare ni da kai kanka ma, yana gayyata ka wa nasu ajma'in, da mutane gabaki ɗaya. Saboda haka nan maganan cewa shi yana riyawa ne ba aiko shi akai ba, ƙarya yake yi, wannan maganan babu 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 ita. Faqala abuhu labudda min an tu'rida anhu wa tukadhibahu. Ce kai, dole ne, dole fa ka bijire, ka bijire mashi, sa'an nan ka ƙaryata shi. Dole sai ka ƙaryata shi, sai ka bijire, sai ka dawo kan wannan addinin wanda muke na bauta gumaka. Faqala Khalid la afal. Khalid ya ce ba zan yi ba, faufau ba zan yi ba. Ma dama fiya irqun yanbidu, ce matuƙar, kamar ka ce matuƙar yana numfashi da har abada, in dai har yana numfashi har abada ba zai bar addinin ya ƙaryata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala abuhu idan ahrimaka min rizq. Sai mahaifin ya ce to shikenan, tunda dai haka ka ɗauka ma kanka, to duk wani abu na dukiya ta ga baki ɗaya ba ka bashi, zan haramta maka duk wani abu, duk wata dukiya tawa, shikenan kawai ka abun nan ka koma fitit talakanka baka da komai. Faqala Khalid zalika ahwanu man tazartuhu minka. Yace wannan shine mafi sauƙi, mafi saukin abin da nake zaton cewa zaka aikata, saboda haka nan na shirya kuma na ɗaukan mare. Wa aqallu ma tawaqqa'tuhu, shine mafi ƙarancin abin da na zaci dama matakin da zaka ɗauka. Kawai in ka ji cewa na musulunta ka ce a duk wata dukiyanka duk menene ne ka ƙwace, to dama na shirya ma wannan, saboda haka nan ba gudu ba ja da baya. Sai fa wallazi wallahi allazi razaqaka fallahu allazi razaqaka yarzuquni, domin Allah din wanda ya azurta ka ni ma shi zai azurta ni. Kun ga tawakkali a irin san ɗan adam da yake madukiya, wato yabuna mala hubban jamma, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuna son dukiya so matsananci, mutum yana cikin daula, yana cikin jin daɗi, yana fantamawa, sa'an nan kawai ya waye gari kawai ya koma talaka fitik, ba abinci, ba tufafi, ba jin daɗi, ba abun hawa, ba makwanci mai kyau, ba menene. Kun ga irin wannan in ba sahabi ba sai dai wanda Allah ya albarkata da imani. Amma ko mutum ya yi yunƙuri daga jin irin wannan barazanan zai ce aha ba ai wasa yake, ai ya tuba, ya tuba, a yafe shi, a yafe shi. Amma wannan ko kaɗan bai shiga ma zuciyarsa ba. Dama ya ce abin da mafi ƙarancin abin da yake zaton abin da zai faru kenan, saboda haka nan ya shirya ma wannan. Kuma tunda arziki na Allah ne, yadda ya azurta baban nasa shi ma zai azurta shi. Fatamayyaza sayyidu bani Abdi Shamsin ghaidan minhu. To wannan ya sanya tamayyaza, sai wannan shugaba, ma'ana babansa shugaba ne na kabila Banu Abd Shams, tamayyaza ghaidan, ya ƙara cika da batsewa da fushi minhu daga wannan kalami na ɗansa. Wanhala alaihi bi asan, sannan yayi kansa da doka bi asan da wata sanda ghalizatin wanda yake mai kauri, a'adda halahu, dama ya tanadi sandan ya aje. Yadda suka yi wannan ɗauki ba daɗi, suka yi wannan musanyen magana, dama ya aje sandar a kusa da shi. Saboda haka nan fa shajja ra'asahu, kawai ya buga masa kai, ya fasa masa kai. Shajja ra'asahu shine ya masa rotsi, ya rotsa shi. Wa asala damahu, ya kwararar da jininsa. Wa ma zala yadribuhu hatta ja'ala dama yanbathiqu min ra'sihi wa jasadihi inbitaqan. Haka ya dinga kwada mashi wannan sanda, ya dinga dokan shi da sandan nan, har ya zama cewa ko ta ina a jikinsa kawai jini ne ke fantsama, yana fita ta ko ina. Yanbathiqu inbitaqan. Thumma amara bihi fashudda alaihi withaquhu. Sannan kaga abin da ya kamata shine a ce misali a je a kai shi asibiti ko kuma a mai magani ko da na gargajiya. Ba maganin magani, kawai sai sa a samu igiya a daure shi tamam, ka daure shi. Wa hubisa fi ghurfatin muzlimatin, sa'annan aka daure shi aka kai shi prison cikin wani ɗaki, ɗaki mai duhu, aka je aka kulle shi a ciki. Ga raunuka, ga jini, ga ɗauri, sannan ga kullewa. Ku duba wannan tsananin bala'i. Kun ga duka waɗannan abubuwa ne waɗanda za su sanya ya ta kuka ya ce ya tuba, a zo a yafe shi, ya dawo. Amma wannan bai sanya Khalid ya canza daga imaninsa ba. Ƙari akan wannan aƙubar, wa muni'a anhu at-ta'amu wash-sharabu thalathata ayyam. Sa'annan aka hana shi abinci, ba abinci, ba ruwa, ba abinci tsawon kwana 3. Ga ciwo, ga jini, ga wane ne, ga ba abinci, ga ba abin sha, ga aƙuban tayyiya. Thumma ja'ahu fil yawmi rabi'i nafarun min ahlihi wa qalu, sa'annan sai a yini na huɗu sai wasu daga cikin ‘yan uwansa suka zo suka same shi a wannan ɗaki da aka kulle shi, suka ce da shi, kaifa anta ya Khalid, yaya kake ya Khalid? Qala inni ataqallabu fi ni'amillahi azza wa jalla. Yace ina cikin kwanciyar hankali cikin ni'imar Allah madaukakin sarki. Ataqallabu fi ni'amillah, ina jujjuyawa cikin ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala. Faqalu ama ana laka an tasuba ila rushdika wa tuti'a abaka. Suka ce har yanzu lokaci bai yi ba na cewa ka dawo hayyacinka, saboda suna ganin ya haukace. An tasuba ila rushdika, gashi an tasuba ila rushdika ai ta'udu ila aqlika, ka dawo hayyacinka, ka dawo hankalinka, wa tuti'a abaka, ka koma ka yi biyayya ga mahaifinka abin da yake so. Har yanzu duk wannan akuba ba ta ishe ka ba. Faqala amma rushdi fama razaqani wa ma razaqtuhu, amma rushdi fama faraqani wa ma faraqtu. Yace aini shari'ata dama ba ta rabu da ni ba, ni ma ban rabu da ita ba, saboda haka nan ina nan cikin haikali na cikin shari'a. Saboda haka ku ne kuke ganin cewa ana cikin bata, amma ni ina kan shari'a, ban bar ta ba, bata bar ni ba. Wa amma abi fala uti'uhu fima yu'sa bihi Allahu azza wa jalla.
Kuma mahaifina da kuka ce in zo in bi shi, to gaskiya ba zan bi shi akan abin da yake sabo na Allah madaukin sarki ba. Faqalu qul li abika kalimatan turdihi fillati wal Uzza yufarrij anka. Sai suka roƙe shi, to tunda ba za ka yi haka ba, to ka faɗi wata kalma wanda za a gaya mahaifinka dangane da waɗannan gumaka Allata da Uzza da ake bauta ma, ka yabe su, wata kalma wacce yake za ta faranta mahaifinka rai dangane da su. Misali, ka ce abubuwan bauta ne, ko kuma su zo su taimake ka, ko wani mai abun kama da haka. Ka faɗi wannan kalmar, mu ko mu je mu gaya babanka, wanda za ta sa ya ji daɗi, yufarrij anka, wanda zai sanya a sassauta maka ko kuma a kwance ka. Faqala inna Lata wal Uzza hajarani asammani abkamani. Yace me Lata da Uzza? Waɗannan kawai duwatsu ne asammani wanda yake ba sa ji kuma ba sa gani. Akan me zai yaba musu? Kan me zai nemi taimakon su har ya zama cewa a sanadiyar haka mahaifinsa ya ji daɗi? Babu. Yace wa inni la aqulu fihima illa ma yurdi Allah wa rasulahu. Ba zan taba faɗan wani zance dangane da su ba sai abin da yake Allah madaukin sarki yake so da wanda manzon sallallahu alaihi wasallam yake so. Saboda haka nan, wal yaf'al bi ma yasha, ku je ku gaya mashi duk abin da yake so ya aikata ta, ba gudu ba ja da baya. Kun ji wanda yake cikin irin wannan halin, ko yunwa ita kaɗai ta isa a ce ta firgita mutum. Kwana 3 a jere ba ci ba sha, wannan kaɗai ya isa a ƙuba. Balle kuma ga raunuka, ga jini, tunda dai ba treating ɗin shi aka ba, ai mai magani ba na dukan da aka yi mashi, ga ɗauri, ga tsarewa a cikin ɗaki mai duhu. Amma duk da haka nan yana nan kafe, zuciyarsa tana nan kafe akan imani. Saboda haka nan sai je ku je ku ga mashi duk abin da zai yi. Shadda Abu Haihata withaqa Khalid wa amara atba'ahu an yakhruju bihi kulla yawmin inda al-hajirati ila batha'i Makkah. To wannan ya sanya kuma shadda withaqa Khalid, sai Abu Uhaiha shi mahaifin nasa yasa aka ya ƙara ɗauri, ya ƙara masa ɗauri tamau, aka ƙara masa ɗauri akan ɗaurin da aka yi masa na da. Wa amara atba'ahu, sa'annan ya umarci mutanensa cewa kullum a bari sai rana ta take, irin ranar Makka mai tsanani, ranar Sahara, sai rana ta zo tsakiya hajira, a fito da shi cikin yashin Makkan nan lokacin rana ta gasu, tsakoyi da duwatsu da yashi ya riga ya gasu kamar wuta, a fito da shi a wannan lokacin. Wa an yalquhu bainal hijarati, su jefar da shi nan kawai tsakanin duwatsu, tasharuhu shams, ta yadda yake wato wannan rana za ta nuka shi. An san nukawa ko? Eh, kamar rana za ta dafa.